Uwa, akwai shawarwari da nasihohi da nake da su da yawa, to amma saboda yanayin lokaci ba za mu iya filla-filla a cikinsu ba, sai dai mu yi abubuwan duka ainihin a gurguje a taƙaice saboda yanayin lokaci. Zan so abin da za mu ya zamo ba zai wuce awa 1 ba insha Allah ta'ala ga baki ɗaya, tun daga fara karatu mai zuwa tashi. Shi yasa muna ba masu tambayoyi haƙuri, yau ba za mu samu damar amsa tambaya ko ɗaya ba, tunda alhamdulillah wannan masallaci wuri ne na karatu. Duk sati babban malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu yana yin darussan da na tabbatar zai amsa tambayoyi masu yawa kuma ma sama da ni insha Allah. To saboda haka wanda ba su ji tambayoyinsu ba sa iya kawo lokacin darussan Dakta, za a amsa musu insha Allah. ‘Yan uwa, ina da gaɓoɓi na nasihohi kamar yadda na faɗa da kuma shawarwari wanda sai dai na yi su a taƙaice. Gaba ta farko da nake nasiha da kuma jan hankali a kai shine kula da haƙƙin 'ya'ya, musamman ga iyayenmu na karkara wanda suke turo 'ya'yansu da zimman neman karatun ƙur'ani a birane. Gaskiyar lamari wannan gaba wato tana da ban tausayi. Fitowar da nakan yi zuwa tahajjudi, abin tausayi zaka ga cewa wani lokaci za mu fito nan ƙarfe wajen 1:30 mu koma wajen 4 saura. To amma za ka ga 'yan yara ƙanana, kuma kai za ka gamsu cewa wannan yaro ma ba lallai ba ne iya azumin, kawai za ka gamsu cewa dai dole ce ta fito da shi ya nemi abincin da zai ci, in ya so idan ya ci ma ya kwanta, ba dole sai ya yi azumi ba, domin a lokacin azumi lokacin abinci shine asuba da kuma buɗe baki. Gaskiyar lamari iyaye su sani cewa Allah subhanahu wataala zai tambaye su akan haƙƙin yayansu. Wato wani abin da zai baka takeici, wani uban sai ka samu wallahi rumbunansa suna cike da gero da dawa, amma kawai shi bai yadda ya ce da yayansa ba, kawai sai turo su binne. Akwai mutumin da aka bani labari, kuma labari mutawatiri, da ya turo ‘ya'yansa ake hira da shi, ce wallahi shi aure zai yi, to ‘ya'yansa kawai ɗakin da suke kwana ya ga bai da ɗaki, shi isa kawai sai ya ce a kai su makaranta allo. Ma'ana kaga ba wai nufinsa ‘ya'yansu zo karatu ba, amma dai sun tsare masa wani ɗaki da yake so ya sa wata mata. To wallahi mu sani cewa ‘ya'ya na farko amana ce, kuma ‘ya'ya ni'ima ce. A gefe ɗaya za ga wani mutumin Allah ya kawo shi duniya, iya rayuwarsa Allah bai ba shi ɗako ɗaya ba, yi ta sha'awar Allah ya ba wa ‘ya'ya, amma kuma kai Allah ya baka ka zo ka wulaƙanta. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Akwai lokacin da ina jin 'yan watanni da kunne na na ji a wata kafar watsa labarai ana hira da wata mata mai ɗan wake, tana cewa ruwan ɗan wake almajirai suke layi suna karɓa a wajenta. Kuma wallahi har aka sa murya almajiran da kunne na na ji cewa ba su da abinci, shi yasa suke zuwa su karɓi ruwan ɗan wake. Ku duba abin da zaka ce ana ba tumaki da awaki, a ce yanzu 'ya'yan musulmi su suke layi suna karɓar wannan, kuma sai ka samu kila iyayen nasu suna da dabbobi da hatsi a ƙauye. Saboda haka wajibi ne iyaye su sani cewa wallahi mas'uliyar 'ya'ya amana ce, kuma lalle Allah sai ya tambaye su. A dan uwa Malam Zakariya Sa'id Zakariya Kandi, Allah saka masa da alkhairi. Akwai kusan in ce kamar kwana 8 mu haɗu gidan Dr. Abubakar Birnin Kudu da ya ɗan shirya abubuwa na shan ruwa da 'yan uwa, muna tattauna irin waɗannan matsalolin. Yake cewa shi yana ganin abin da zai sa mutanen karkara su fahimci addini, to wajibi ne sai masarautu sun ɗauki wani mataki na ilimantar da hatta limamai, domin mafi yawa za ka samu rayuwar tana tafiya ne ta ci barkatai. Duk limamin da ya zamo ba zai iya shirya sabuwar huɗu ba, ya faɗakar da mutane abin da ake ciki ba, ka samu yana karanta hudubar lokacin aikin haji a cikin watan Ramadana, yana karanta huduban Ramadana a lokacin aikin haji. Fauƙal bariyan nan kowa ya haddace ta. Har ma ana faɗa mu akwai yaron da ana zaune ana ta yi ana ta yi ga babansa, shikenan an kusa baban yana gyangyaɗi, an kusa abin sai ce baba an kusa gamawa. Ma'ana yaron ya haddace, ma'ana baban ya tashi an kusa gamawa tashi. To gaskiyar lamari ba yadda za a yi mu ci gaba limamu da irin wannan tsari. Abin da nake ba da shawara, ya kamata ko dai ƙananan hukumomi ya zamo cewa su ɗora ma kansu wani nauyi, su haɗa kai da masarautu. Alhamdulillah za ka samu masarautu su ne suke kusa da al'umma. A ce duk wasu limaman juma'a idan suna da 'ya'ya, Ƙananan hukumomi, kai in ma zai yiwu majalisu na jihohi su yi doka, a ce ana ware waɗansu kuɗaɗe wanda waɗannan na ilimantar da 'ya'yan limamai ne. A ce aƙalla duk wani limami da zai hau mimbari ya yi huɗubar juma'a kada ya kasa mataki na NCE. A ce zai iya rubuta huɗubar larabci shi da kansa, ya fayyace wa mutane addinin Allah, kuma zai iya saka darasi a masallaci. Wallahi idan ba a kai wannan ci gaban ba, to ba lokacin da karkara za ta iya gyaruwa. Amma idan aka ce kawai masarautu, tunda alhamdulillah masarautu suke naɗa limamai, kawai su ce ma limami, ka yi mai yiwuwa in dai kana so ɗanka ya gaji kujerarka, to lalle ne akalla sai ya zo da NCE. In ya zo da NCE na ainihin ilimin addini muka gamsu, to in baka nan zai gaji kujerarka. Wallahi ko dan ɗansa ya hau kujerai zai duk mai yiwuwa. Ballantana a ce akwai tallafi daga hukuma da za a tallafa mu wannan 'ya'ya su je su yi karatun. Wannan shine zai haskaka mana zamantakewar ƙauyuka. Amma muddin a ce yadda limamai suke shekara 30, 40 baya haka suke a yau, ba limami ba zai iya zuwa yi wani sabon darasi a masallaci ba, sai dai kawai jalalai ne. Jalalai ne nan daga azumi zuwa azumi, shi ma in bai sa alama bai san inda aka kwana ba. Kawai haka ne za a ce zururu, ba wani abin da ake fahimta. To wallahi irin wannan tsarin ba za mu taɓa ci gaba ba. Akwai lokacin da nake samu, ina jin a wannan zama ake ba da labari, wani mutumin ƙauye ya zo yake so ya auri jikanyarsa, da shi da kakar yarinya uwa ɗaya uba ɗaya, har ana ƙoƙarin sa rana ya aure ta. Allah ya sa wasu suka ji labari, aka faɗa ma hukumar Hizba, aka zo aka hana abin. Ya zo yana ta bambami, 'yan tsurku miyagun maƙota sun je sun sare shi, sun yi masa hasada. Ku duba wannan musiba, mutum ya auri jikanyarsa da shi da kakar yarinya uwa ɗaya uba ɗaya, amma so yake aura, kuma sai ka samu limami ne gidi zai ɗaura aura. To saboda haka daga cikin hanyoyi na gyaruwa, wallahi sai limamai sun ilmantu. Aƙalla a ce duk limamin da zai zamo limamin sarki, to yana da aƙalla digiri na addinin musulunci zuwa masa zuwa sama. Duk wanda zai zama limamin hakimi, to aƙalla a ce yana da NCE, da shi da limamin mai unguwa. In aka yi haka za a sami kyakkyawan yanayi. Ba lokaci, abubuwan suna da faɗi, amma lallai lallai mu kula da wannan gaba. Gaba ta biyu, abin da ya shafi 'ya'ya mata. Wallahi ina tausaya ma musu gaban ɗinmu. In ka kalli 'ya'yanmu da jikokinmu da suke yawo suna tallace-tallace, da kuma abin da ya shafi 'ya'yanmu da suke karatu a university, ga sunan tsirara, ga sunan duk wani abin da ɗa namiji zai kalla a jikinsa ya sha'awa ga yanan a fili. Wannan yana daga cikin wato tarko na magauta addini, a tsiraitar da mata, tunda an tabbatar da cewa duk lokacin da matasanmu suke ganin tsiraicin mata, a ga ainihin ko dai ka iya cewa ƙirjinsu, ko su matse ainihin jikinsu da wata tufa da take nuna yadda yanayin jikinsu ko shara-sharan jikinsu, to wannan zai sanya duk yadda samari za su yi su ga cewa sun same su, sun yi masha'a da su, sai sun yi. Ko dai ka ce samari na gari idan 'yan matan gari ne 'yan talla, ko kuma ka ce ainihin 'yan cikin makarantar. Wajibi ne wannan abun Musa ido. Samarin nan da 'yan matan nan su ne fitilan mu ta nan gaba. Idan matasanmu suka lalace, al'umma ta lalace gabaki ɗaya. Tun da duk wani wanda za ka ce mai shekaru yanzu ɗan shekara 50, 60, dole dai sai ka tsufa, in mulkin nema sai ka bari ko sai ka mutu. Wa'annan dai matasan su ne dai fitilar, su ne gwamnonin, su ne shugabannin ƙasashen, su ne kaza, su ne kaza. Saboda haka kyautata rayuwarsu shine ainihin kyautatuwanmu. Wallahi tarkon shedan babu kamar abin da shafi 'ya'ya mata tsakaninsu da samari. Shi yasa manzo alaihi salam yake cewa ittaqud dunya wattaqun nisa, ku ji tsoron sha'anin duniya da kuma sha'anin mata. Manzo Allah yake cewa farkon fitinan banu Isra'il a cikin sha'anin mata ne. In ka kalli wanda suke gari ba 'yan makaranta ba, kaga yarinya wata ta fita tun daga ƙarfe kusan 7, wallahi wata sai bayan la'asar ta dawo. Kuma dududu dan abin da za ta yi tallar ba zai kashe kishirwar ta ba, ballanta na iyayenta. Kuma ni dai ban taɓa ga wata 'yar talla ta tsaya tana sallah ba. Haka za ta wuni ga baki ɗaya ba a zahar ba la'asar, a je a ɓata rayuwarta, kuma ba ta samu wani abu wanda yake na ku zo ku gani ba. Saboda haka wannan abu ne wanda ya wajaba a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Abin da ya shafi Wato ainihin hukumar Hizba, masu unguwanni, dagattai, dattawan unguwa, wannan duk aikinmu ne gabaki ɗaya. Babu wani wanda za a ce wannan iya aikinsa ne. Kai a matsayin kan dattijan unguwa, idan ka ga wani ya banzatar da 'ya'yan suna irin wannan tallaka, kira shi kai masa nasiha. Wani, me yasa zaka bar 'ya'yanka suna irin wannan gantali? 'Ya'yan nan fa amana ne. Yaushe zaka bari ka rusa tarbiyyar 'ya'yanka? Akalla ai masa nasiha, a nuna masa irin wannan bai dace ba. In Allah ya sa yana da ikon ya gyara, sai ya zama ainihin ya gyara. Saboda haka matsalar 'yan tallan nan da shigar banza da 'ya'yanmu suke 'yan makaranta, ya kamata a kalli abin nan. Abin sha'awa, ina jin jami'ar Bayero wasu shekaru can har tsarin tufafi suka yi. Kana zuwa za ga ainihin ga irin shiga da aka yi, wadda ba wani mai wani addini da zai ce an sa ya shiga ta musulunci, amma dai shiga ce ta mutunci. Kowane addini kake, duk wanda ya yi wannan akalla za a ce dai an ɗan kamanta. Amma irin shigar da ake, wallahi a ce a zo university ɗin nan FUD ta Dutse, mutum ya zo ya ga 'yan mata gaban university nan yadda kasan ana can kudanci inda kwata-kwata ba addinin musulunci. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan rusa tarbiyyar matasa ne. Kuma sannan 'ya'yanmu 'yan mata in suna ganin wannan suna kan ba komai ba ne ba, sai ya zama su ma ainihin suna koyon irin wannan shigar. Domin daga cikin sharrin irin wannan, ana yi yau da kullum, tun abin yana ba mutum haushi sai ya zama baya ba shi haushi, sai ya zamo kila mutum ma kuma ya kuma yana sha'awar abun. Saboda haka tun da dai ba wai daga cikin sharaɗin karatu sai an yi tsiraici ba, to a kula da wannan al'amuran a gyara su. Babu wani addinin da ya zo da tsiraici a rubuce, ballantana idan an hana wani ya ce shi an hana shi addininsa. Babu wani addini a cikinsa a rubuce cewa a yi fita ta tsiraici. Hasali ma za ka samu daga cikin addinan ma da ba na musulunci ba, har maganin hijabi akwai cikin littattafansu. To ya kamata irin wannan abubuwan ya zama an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu gudu tare mu tsira tare. Sannan abu na uku, matasanmu gaskiyar lamari wata mugunyar al'ada ta riga ta shigo masu na abin da ya shafi yawan jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe marasa amfani. Wani lokaci za ka ga matasa sun shigo mota, idan ka ji yadda disko ke tashi kamar zai rusa motar. Wace irin sifika suke sawa a motar? Me abin wato sai ga wai kan ma akwai hankali ma ga mai irin wannan abin, mai hankali musaƙi mai irin wannan rayuwar. Ka ga mutum yana kan babur ya sa abin na earphone, kawai kaɗe-kaɗe yake ji. Wani lokaci ma ƙila ya shiga kwana ana masa wani bai sani ba, saboda yana jin kaɗe-kaɗe. In ka samu dabar su kaɗe-kaɗe ake ji. Wallahi babu abin da yake lalata zuciyar ɗan adam ta yi tsatsa irin jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Duk mutumin da yake shi sa na faɗa ba su ɗaya ba, na ce ba za ka taɓa ganin mutum yana kiɗa ko da sunan addini kuma ga yana alaƙa da Ƙur'ani ba. Ba za ka taɓa samun wannan ba. A ce mutum makaɗi kuma makarancin Ƙur'ani, ba a taɓa yi ba. In kuma an taɓa idan Allah na baka zuwa baɗi ka je ka nemo, ko makaɗi da sunan addini a ce mahaddacin Ƙur'ani, ba a taɓa yi ba. Ƙur'ani bai haɗuwa da shiririta. Saboda haka lallai duk mutumin da yake so ya samu wankuwar zuciya, wallahi ya nisanci jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Na taɓa karanta mana hadisin da Abdullahi dan Umar ne nake ji kowa ya rawaito shi, cewa afwan Abdullahi dan Umar, Abu Dawud ya rawaito hadisin. Nafi Umar Ibn Umar yake cewa ina tafiya ne da Abdullahi dan Umar, sai muka ji sarewa. Kun san sarewa irin mabusar da Fulani makiyaya suke yi. Sai muka ji wani makiyaya yana ta busa sarewa. Abdullahi dan Umar yana ji sai toshe kunnuwansa, sai ya ce manafi'u yi ratse. Suka dinga ratse suna nausawa cikin jeji. Idan suka yi suka yi, sai ya ce kana jin abin har yanzu? In ya ce eh, sai ya ci gaba da nausawa a cikin jeji. Sai da ya ce ba ji, sannan ya cire abin nan. Ka duba mabusa irin ta Fulani wanda baya so zuciya sai zama ta yi tsatsa, amma a ce karya kumallon ka jin waƙa, waƙa ce za ka ji har kai bacci kullum, wannan ya zamo shine. Wallahi wannan lalata zuciya yake, tsatsa yake sa zuciya. Kuma a wannan gabar don Allah ƴan uwa ma'aikatan gidajen rediyoyi, don Allah ina ba su shawara, idan an gama program na addini don Allah a dunga tsahirtawa. In ma ana so a sa wani kiɗa, ba mutunta musulunci ba ne a ce ana gama tafsirin ƙur'ani sai ka da an sa kaɗe-kaɗe. Aƙalla ya kamata shi mai gabatarwar ka ce an saurari karatu daga malam wane ko daga makaranta kaza, ma'ana dai an sa wata magana tsakani. Amma ana gama tilawa ƙur'ani ko tafsirin ƙur'ani kuma sai kiɗa. Allah ya kyauta. To wannan ya kamata a kula da wannan. To sannan kuma daga cikin shawarar da ke ba matasa, don Allah mu yi ƙoƙari mu cike giɓin Lokutanmu, wallahi rashin cike lokaci da abu mai amfani shi yake sa matasa shaye-shaye da sace-sace da giba da namima da gulma da duk wani abin da ba daidai ba. Abin takaici ka samu matashi ya zauna shi da 'yan uwansa matasa a wannan inuwa, sai ta kare su koma waccan inuwa, ba saye ba sayarwa, baya noma, baya kira, baya sassaka, kuma yana so sai ya ci sai ya sha kaya masu kyau da masu yin sana'a suke yi, shi ma so ke sai ya yi wannan. Wannan ba tsarin addinin musulunci ba ne ba. Ku duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani daga cikin sahabbai ya zo masallaci ya nemi a taimaka masa, manzo alaihi salam sai ya zaunar da shi, ya ce mai ka mallaka a gidanka? Ya ce bai da komai sai katifa. Ya ce ka je kawo katifar. Aka kawo katifar a cikin masallaci, manzo Allah ya daga ta, ya ce wa zai saya? Wani ina jin ya ce ya saya dirhami 3, ba a jira mai katifa ya yi sallami, manzo Allah ya ce a kawo kuɗi. Aka kawo wannan dirhamin, ya ce a je a haɗo masa gatari da kota. Aka haɗo masa gatari da kota, ya ce ka ɓace mun tsawon kwana kaza kada in ganka. Ya tafi ya je ya dunga faskare, yana zuwa yana sayarwa, yana faskare yana sayarwa, yana banki yana tara kuɗi yana asusu. Bayan wannan kwanakin sai gashi da kuɗi ya zo gaban manzo alaihi salam ya zube su shar ga sunan. Manzo Allah ce to wannan yafi ga ka je ka zubar da mutunci ka ce za ka roƙi abu ga mutane ko su baka ko su hana ka. Saboda haka lalle ne matasanmu su sani cewa duk wani abubuwa na kirki kai ne zaka so ma gina ma kanka kai da kanka. Wallahi duk mutumin da ya zamo baya aiki baya sana'a, to zaka samu cewa dole ne shedan ya bashi mummunar shawara, ya koma yana shaye-shaye, ya koma yana yan sace-sace, ya zama duk wasu fitintunu da shi za a haɗu a yi. Saboda haka matasa, don Allah ku yi ma kanku gyaɗar dogo. Abinda yake ba kowane mai hankali takaici, zaka ga akwai ƙananan sana'o'i a garuruwanmu, sai mu banzatar da su, muna ga mafi ƙarfin wannan sana'o'i, sai wasu baƙi su zo ko daga waɗansu jihohi, wasu ma daga wasu ƙasashe, su zo su rungumi waɗannan sana'o'i su zama wani abu a cikin wannan sana'o'in, kuma mu koma muna yi musu maula. Kai ka fi ƙarfin sana'a kaza, amma baka fi ƙarfin ka je kai maula ba. To wannan babu ci gaba a cikin wannan. Kuma a cikin wannan gabar ina sake yi wa matasanmu nasiha, don Allah ku ji tsoron Allah, ku sani duk wata fitina ta duniyan nan, ku matasa ku ne mabuɗinta, ku ne makullinta. Ba wata fitina da za a yi a duniyan nan tamu ta yanzu sai da haɗin kan matasa. Matashi shine mabuɗin fitina, in ya saka kansa a ciki shine makullinta da zai kulle ta idan ya ƙi ba da haɗin kai. Hadisi ya nuna cewa madalla rahama ta tabbata ga mutumin da ya zamo makullin sharri, ma'ana ba zai taɓa yadda a buɗo sharri ainihin ta hannunsa ba. Saboda haka don Allah, don Allah ku taimaka wa zamantakewan nan, duk wani abu na fitina babba ko ƙarama ya zama kun nisanci wannan. Idan wani abu ya dame ku, ya tayar muku da hankali, kuna da shugabanni. Shugabanni na farko akwai iyaye, akwai malamai, akwai jagororin al'umma. A zo a tsegunta musu wannan matsalar, abu kaza yana damun mu. Na tabbatar yadda Hausawa suke cewa abinda babba ya gani daga zaune, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. Kai matashi ganinka ba shi da dogon zango ta fuskar rayuwa da gogewa da sanin mu'amala, amma duk wanda yake ya fi ka a shekaru da ilimi da gogayyar rayuwa ya fi ka sanin mai daidai. Dan Allah ku dinga baiwa shugabannin ku shawara akan duk wani abin da ba daidai ba. Wallahi, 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 duk yadda kuke son maslaha, duk yadda kuke son addini, shugabannin naku sun fi ku son wannan maslaha, sun fi ku son wannan addinin, domin rayuwar wannan addini suke yi. Ku ɗin nan galibi so kuke a yi maza maza a gama, alhali kuma hadithi na fil ajalatin nadama, wani lokaci gaggawa akwai da na sani, akwai nadama a cikinta. Saboda haka don Allah ku dinga baiwa shugabanci da jagoranci haɗin kai ta yadda abubuwa za su gudana da kyau yadda ake so. Sannan nasiha ta gaba, don Allah iyaye, dattawa, mazauna unguwa, don Allah kullum ku kalli kalmar da ake faɗa cewa ɗa na kowa ne. So da yawa za ka ga cewa ga dattawa a unguwa, wani ma'aikaci ne ya gama aiki ya yi ritaya, ba abin da zai kawai sai karatun jarida akan kujera. Mutane su zo suna abin da ba daidai ba, ko in ce matasa a gabansa.
Su zo su yi fitina, wannan su yi fada, wannan su wuce da shigar banza, wannan su zo su dinga kurma a shar tsakaninsu, amma ba zai ce komai ba a matsayinsa na dattijan unguwa. Wanda daga cikin amfanin dattawa, idan sun ga ana abin da ba daidai ba su tsawata. Me ya sanya lokacin da manzo alaihi salam yake ce wa sahabbai, iyyakum wal julusa ala turqat ko fi turqat, a hirɗinku da zama akan bakin tituna. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, za ba za mu zauna bakin titi ba, kuma a nan muke neman abinci. Yace to in har za ku zauna bakin titi, ku bai wa titi haƙinsa. Daga cikin haƙin titi akwai umarni da kyakkyawa da kuma ainihin hana mummuna, da kau da duk wani abin da zai zamo ya cutar da mutane. Dan Allah, dattawanmu na unguwanni, ku zamo masu amfani a wajen al'umma. Akwai yaron da yana abu da ba daidai ba, wallahi ya ɗauka daidai ne tunda ya ga ba a tsawata masa ba. So da yawa idan matashi yayi abu ɗaya biyu gaban manyan unguwa ya ga shiru, kun nuna masa wannan abin daidai ne. To amma idan akalla aka zo aka tsawata masa, wallahi zai ji cewa ana sassa da alkhairi. Kuma tsawatan ne ya zamo akwai mutuntawa. Komai ƙarancin yaro, kila yara zo suna abin da ba daidai ba, kira su ka zaunar da su a cikin girmamawa. Wani kwana biyu kaza kaza kaza, to yanzu wani kai da mutuncin ka da komai a unguwan nan, in kaga yadda ake mutunta ka, in kaga yadda ake ganin ka da daraja, in an tashi lissafin yaran kirki, lissafi ba zai cika ba sai da kai, kuma yanzu a ce kana abu mutane suna gani kaza, ai kana zubar da kimarka. Wallahi zai ji cewa wannan abin ya masa tasiri, da wannan zai kwanta, da wannan zai tashi, kuma ba zai taɓa soye wannan abu batan da ka nuna masa mutumin kirki ne, amma wannan ne zai kawo masa cikas. Wani lokaci idan ka fafare shi, to shikenan baka bashi abin nan hanyar fita daga wannan al'amarin ba, kawai shikenan ma sai kuma yana jin haushinka. Amma idan ka nuna kai mai kaunarsa ne, wannan abin ita ce illa, shine cikas a rayuwarsa, to insha Allah za ka cewa ya baka haɗin kai. Sannan lalle lalle muna jinjina ga hukumar Hisba ta jihar Jigawa. Hukumar Hisba tana taka rawa ƙwarai ƙwarai akan abubuwa, kuma don Allah, don Allah mu bai wa hukumar Hisba cikakken haɗin kai. Wannan ba wai sai abin da ya shafi ɓangaren gwamnati ko masarauta ba, kowa da kowa. Mu sani aikin Hisba aiki na ne, aikin ku ne, aikin mu ne gabaki ɗaya. Ku duba Allah ke cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Lallai wajibi a samu daga cikin ku wata al'umma wacce take umarni da kyakkyawa kuma take hana mummuna. Kenan ashe umarni da kyakkyawa da hana mummuna aikin kowa da kowa ne. Don Allah, don girman Allah, kama daga ɓangaren gwamnati zuwa masarautu zuwa ɗaiɗaikun al'umma, don Allah mu baiwa hukumar Hisba haɗin kai. Mu dinga bibiyar su daga lokaci zuwa lokaci, ofis ɗinsu, menene matsalolinku? Ba sai wani mai unguwa ba, ba sai wani dagaci ba, ba sai ciyaman ko kansila ba. A matsayinka na ɗan gari, ɗan unguwa mai kishin addini, ka taka ka je ofishin Hisba, ka samu kwamanda ko na jiha ko na unguwa, ku gaisa, ya aiki yake gudana, da Allah mai cikas ɗinku, mai matsalolinku. Idan za ka iya jin abin da za ka iya taimaka musu da shi. Babu abin da Allah yake fushi da al'umma a kansa irin yaɗuwar ɓanna kuma ainihin ai shiru. Wallahi abin ya faranta min irin yadda na samu labari abubuwa na baɗala wanda ake a yankuna da dama, shaye-shayen giya da ainihin fasikanci irin na rashin mutunci, amma an ce abin yanzu duk ya zama khabaru kana. Saboda ka don Allah, don Allah mu ba su haɗin kai, mu ba su haɗin kai, kada a yi masu turin je kaka mutu. Dan uwa Aminu Baba Waziri, Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan hoɓɓasa nasa da shi da sauran masu mara masa baya. Kuma a daidai wannan gabar, don Allah, daga cikin haɗin kai da za mu ba su, idan mutum aka kama shi dumu-dumu a cikin laifi, shaidu sun tabbata yayi wannan laifi, komai talaucinsa ko ɓeran masallaci ne a fuskar talauci, a tsayin masa da ainihin hukuncin da shari'a ta ba da. Haka nan ko ɗan gidan wane ne yayi ba daidai ba, to doka ta yi aiki a kansa. A shari'a ba ha babba ha ƙarami, kowa ha ƙarami ne, ba ha babba. Duk wanda ya zamo ya yi laifi, to a yi masa abin da za a taka masa burki. Wallahi idan ɗan babba ya yi ba daidai ba, aka ƙi hukunta shi ko aka na hukunta shi, ba a yi masa gata ba, cutarsa aka yi. Lokacin da Makhzumiyya, wata mata ce ainihin a Madina, ta zo ta yi sata, sharuɗa sun cika cewa ta yi sata, aka kawo ta gaban manzo alaihi salam, za a yanke mata hannu.
Danginta suka kama kafa da Usama cewa Usama, kai manzon Allah yana son ka, yana mutunta ka, je kai mana kamun kafa kada a yanke mata hannu. Usama ya zo yake ba manzon Allah haƙuri, bai taba gani fushin manzon Allah irin ranar ba. Yace kai yanzu haddin na Allah kake abin nan, haddin Allah kake so ka ba da baki a kansa? Yace to da Fadima za ta yi sata yata sai na yanke hannunta. To kaga wannan shi yake nuna mana za a samu tsaftar zamantakewa. Amma wallahi duk lokacin da za a ce akwai wanda suke ƴaƴan mowa da ƴaƴan bora, wasu su yi laifi doka ta aiki a kansu, wasu ba za ta yi ba, to ba za a samu kyakkyawan yanayi ba. Alƙalin Shuraihu, Allah ya ji kansa, babban tabi'i, alƙalin da Sayyidina Umar ya naɗa, akwai lokacin da ɗan da ya haifa suka yi husuma shi da wa'insu mutane, ya ɗan danne haƙƙin wa'insu mutane. To a matsayin babansa ne alƙali, sai ya zo yake faɗa babansa, ya ce baba, ni da suwa ne akwai rigima tsakanin mu, kaji kaji kaji, bari in karanta ma kes ɗin kaji, dan so nake in shigar da ƙara, dan kaji in ni ne mai gaskiya in shigar da ƙara. Dai karanta wa babansa, ya ce yadda ka faɗa haka aka yi? Ya ce eh. Sai ya ce to shigar da ƙara, kuma shi ne mara gaskiya. Ya shigar da ƙara kotun babansa, aka zo da waɗannan mutane, ya ce to kowa ya karanta. Ɗansa ya karanta yadda ya gabansa tiryan tiryan, wayancan suka ce haka aka yi. Ya ce to kai ne baka da gaskiya, sai ka biya su hakinsu. Bayan majalisi ya tashi an koma gida, ya san babansa, ya ce babana ka kunyatar da ni. Ya ce wallahi da ban karanta ma wannan a gida ba zan ji komai ba, amma sai da na karanta ba kuma ka ce in shigar da ƙara, kuma sannan ka yi mun haka. Ya ce wannan shi ne sauƙi a wajenka, ko warware tun a duniya. Wannan haka ya wajaba zamantakewa ta kasance. Wallahi duk mutumin da ya abin da ba daidai ba aka ainihin ƙyale shi, kuma duk wani shaidu da sharuɗa sun cika, ba mu ce ai ma wani yarfe ba, ba mu ce ai ma wani kage ba, amma dai laifin ya tabbata laifi, kuma an taɓa hukunta wani akan wannan laifin, to duk wanda ya wannan a hukunta shi, sai ta zamo izina, kuma sai a nuna da gaske ake yi. Muna fata Allah ya ba da iko a gyara. Sannan a lallai daga cikin abubuwa da nake so in ba da shawara a kansu ‘yan uwa, akwai abubuwa da suka faru. Alhamdulillah, ba ni kaɗai nake faɗa wani a halin yanzu ba, na san Jama'atu Nasril Islam sun aike da saƙonni, sun yi nasiha akan wannan, limamai sun yi hudubobin juma'a, sauran masu wa'azi kai da sauran ƙungiyoyi ma sun ba da rubutattun takardu wanda suka aika akan shawara na abin da ya shafi training na NYSC da aka yi da na jami'an tsaro a cikin watan azumi. To lallai irin yadda aka ba da shawarwari ga jagororinmu, don Allah, don Allah, ta yadda zamantakewar mu za ta yi daɗi, a dunga yi mana kara. Watan azumin Ramadana ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne guda biyar, ba na fila ba ce ba. Bai kamata a ce watannin shekara 11 babu wanda za a ce za a zaɓa a yi guje-guje da tsalle-tsallen training sai a cikin watan Ramadana ba. Gaskiya ba a yi mana kara ba. Kuma ni abin da nake faɗa a nan ba wai laifin wanda ba musulmi ba ne ba kaɗai. Ni a gona idan wanda ba musulmi ba suna da laifi 30, to jagororin musulmi suna da 70 a cikin 100. Tunda mu ɗin nan ba 'yan gudun hijira ba ne, 'yan ƙasa ne, ya kamata a mutunta addininmu. Aƙalla a ce to a ɗauke tirenin ɗin nan, tunda wani abu na ƙila sau ɗaya a shekara, a yi mana kara. Kuma wannan karar wallahi za ta samu dinga son juna. Duk mutumin da ya mutunta ka, ya mutunta addinin ka, zaka ji kana son sa, zaka ji kai ma kana masa kara. Amma wanda ya nuna addinin ka ba komai ba ne ba, abu ta kansa, kai ma zaka ji kaikai ainihin a cikin ranka. To saboda haka dan Allah muna roƙo, kamar yadda Jama'atu sun yi wannan, ƙungiyoyin addini sun yi, dan Allah a dinga yi mana wannan karar, a dinga daga kafa idan watan azumi ya zo, yana wucewa ma koran karamar sallah ne a fara, shikenan an diga an samu yanayi. Sannan wato magana ta kusan ƙarshe, ‘yan uwa, abin da nake a ina jinjina da addu'a alkhairi ga mai alfarma sarkin musulmi. Mai alfarma sarkin musulmi, wallahi dole ne mu riƙa yi masa addu'o'in alkhairi. Jagorancinsa mun ga alkhairai masu yawa, musamman na samun haɗin kai ta fuskar azumin musulmin ƙasar nan. Ba na ji cewa a yau 27 ɗin nan akwai wani mai azumi 26 a bakinsa, ba na ji a duk ƙasar nan. A da za ka ga wasu sun kai azumi 27, wasu 25, amma sakamakon jajircewarsa da 'yan majalisarsa Da sauran sarakuna da suke ba shi shawarwari. To wannan ya taimaka an samu kyakkyawan yanayin nan. Yan uwa, don Allah wannan bawan Allah mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarsa da kuma himmarsa a bisa wannan. Wallahi kullum ina cike da farin ciki in ga cewa an ɗauki azumi lokaci ɗaya, an zo an yi sallar idi lokaci ɗaya. Wannan ya sa an samu ƙarancin gap da ake samu na saɓani. Wallahi sai kaga da an yi sallar idi bayan kwana biyu uku sannan wasu su yi. Amma yanzu in dai ba jabberanci ba a ce mutum an yi idi bai yi ba, to me yake nufi? Wani addini yake? Ai ya kamata a ce tunda duk duniyar nan azumi ɗaya ne, to ya kamata a ce sallah ma ta kasance lokaci ɗaya. Saboda haka muna masa addu'a alkhairi, Allah ya ƙara masa ainihin ƙarfin gwiwa. Sannan yan uwa, a daidai wannan lokaci, don Allah, don Allah wajibi ne gare mu mu dinga yi wa shugabanninmu addu'a ta alkhairi. Yi wa shugaba addu'a ba shi kai wa alfarma ba, kanka kai wa alfarma. Gyaruwarsa gyaruwarka ce. Shi yasa Fudail bin Iyad da Ahmad bin Hanbal, Allah ya jin kai a gare su, suke ta wallahi da a ce muna da addu'a ƙwaya ɗaya tak wadda ita kaɗai Allah zai karɓa, banda ita ba wata, to wallahi ba za mu makawunan mu ba, shugabanni za mu yi wa. Saboda idan sun gyaru mu ma mun gyaru, idan sun ɓaci mu muka cutu. Akan haka abin da muke na zagin shugabanni da la'anta su, wallahi wallahi ba addinin musulunci ba ne. Musulunci bai koya mana wannan ba. Shugabanka ko ba musulmi ba ne ba, wajibi ne ka yi masa addu'a ta nagarta. Musulunci daban, nagarta daban. Ka iya samun ba musulmi ba ne, amma saboda addu'a da ake masa ya zamo managarci, mai gaskiya, mai adalci, mai riƙon amana. Ka iya samun wani a wajen wanda ba musulmi ba. To amma dole sai kun yi masa addu'an Allah ya gyara shi. Amma a ce in tsine ma shugaba, kai ka tsine masa, abun bakin ciki da takaici, har ma waɗansu bara gurbin mutane su zo suna sannafa malamai, suna musu fentin wai 'yan siyasa. Ai ya zo yana ma shugabanni addu'a ya zama ɗan siyasa. Wannan hauka ne, wannan hauka ne. Za ku iya gaskata ni, addu'an nan da ake yi, shugabancin ake yi ba wai dan wane yana wane ba, kujerar shugabancin ake kalla. Na'am, akwai wanda zai iya zamowa ya yi shugabanci ya wuce, mutumin kirki ne, ya taimaki addini, za mu iya ci gaba da yi masa addu'a ko ba ya kan mulki. To amma lokacin da mai mulki yake kan mulki, ko wane ne, ko kana yinsa ko ba ka yinsa, ko ka zaɓe shi ko ba ka zaɓe shi ba, wajibinka kai masa addu'a ta nagarta da shari'a. Za ku iya gaskata ne, a yau idan aka ce gabna ya ci zaɓe ko shugaban ƙasa ya ci zaɓe, ko a wace jam'iyya yake, ko ɗan wace ƙabila ne, wannan gidan gwamnatin dai nan za a je a kai shi. Ba don yana ɗan jam'iyya wance ba, ba don yana ɗan ƙabila kaza ba, a matsayinsa ne na gabna. Wannan jiniyar da ake ma sauran gwamnati ita za a yi masa, ba a matsayinsa Zaidu ko Amru ba, a matsayinsa na gabna. Haka nan inda za a zo a naɗa sarki a yau na wani gari daga cikin garuruwa, wallahi sarkin nan ko ɗan shekara 10 ne, idan akwai ɗan shekara 80 a majalisar sai ya girma shi ya bashi matsayinsa. Ba wai na yana Zaidu ko Amru ko Bakaru ba, wannan matsayin ne aka mutunta da Allah ya bashi. To ashe addu'o'i da ake ma shugabanni, wannan matsayin da kujerar su ake kalla, kyautatuwarsu da gyaruwarsu da nagartarsu shine alkhairinmu, shine zaman lafiyarmu, shine kyakkyawan yanayinmu. Wallahi ina takaicin yadda zaka ji gama garin mutane suna zagin malamai, ai yan siyasa ne suna ma shugaba. To shikenan yanzu dan kai ma shugaba addu'a shikenan ka zama dan siyasa. Kasashe da suke tafiya akan ta'alimin musulunci ba juma'ar da za a yi face sai an yi ma shugabanni addu'a. Allah ya kula da rayuwarsu, Allah ya gyara tafiyarsu, ya ba su ainihin mashawarta na ƙwarai. Saboda haka don Allah ya zamo alkhairi ne a bakinmu. Kai in ma ba za ka yi ma shugaba addu'a ta alkhairi ba, don Allah ja baki kai shiru. Kare ba ni baka waina ta bana koraka. In ma ba za ka yi masa addu'a alkhairi ba, don Allah ja baki kai shiru. Ai yafi alkhairi ya zamo baka furta sharin da Allah zai kama ka da shi ba. Amma ga bakin talauci, sannan ga dattin riga, ga annakiya, ga zagin shugabanni, da me za ka zai? Ba sallar jam'i, ba karatun Qur'ani, abincin da zaka ci ma zan bala'i abunka, kuma kana ta tsine wa mutane, da me zaka ji a rayuwa? Wannan lodin zunubin gobe alkiyama, ai ko baka kuma ya ishe ka, ya ishe ka bala'i. To dan Allah mu kula da wannan.
Saboda haka a wannan gaba ba zan wuce ta ba sai na jaddada addu'a ga shugaban ƙasar mu. Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka yi riko da hannunsa, Allah ka yi riko da hannunsa, Allah ka bashi ikon sauke nauyin jagorancin wannan ƙasa ta mu. Ya Allah ka bashi mashawarta na ƙwarai, ya Allah subhanahu wataala ka shiga a cikin lamarinsa. Ɗan uwa, abubuwan suna da yawa, dole dai zan yanke in tsallaka. An faɗakar da ni abin da ya shafi yan fawa na abin da ya shafi matasa. Kun ga daga cikin abin da ke cutar da mu, sakaci da wasarere da riƙon sakai na kashi ga abu mai amfani. Da yawa sai ka ga mu 'yan arewan nan Hausa Fulani musulmi, Allah sai ba mu dama a zo a yi ta yekuwa, a yi ta faɗa mana alkhairin abin, kawai sai mutum ya je wasarere. Sai wani ya zo ɗan kudu ko mai wani addini ka ci wani arnan banza, arnan wofi. To ai kai ne shashashan farko da ka so ma ba da damar ta zo ma kai amfani da ita. Yanzu an ce an kusan rufewa na abin da ya shafi wannan da ake, kuma online ne, ba wani kuɗi zaka je ka bayar ba, amma mutum kuma gashi wani ya cancanta, amma wallahi sai zuwa kiya. Kuma yau maula gobe maula, komai sai ka yi maula, kuma ga damar da in ka yi hoɓɓasa Allah zai taimake ka. Saboda haka da Allah matasan mu ku yunƙura ya zama ainihin kun ci gajiyar wannan abin da ake ciki. In uwa, yanayi ba zai ba mu dama mai komai da komai ba, lokaci ya tafi. Kamar yadda nikan karanta mana hadithin Abu Dawud, Allah ya jin kai a gare shi, wanda manzon Allah sallam yake cewa ba zai gode ma Allah ba duk mutumin da bai gode wa mutane ba. To an yi abubuwa da yawa wanda kullum mai martaba sarki shine lambar farko da nake ambata a cikin sha'anin wannan tafsiri. Ku shaida ne, tunda muka so mu tafsiri nan bana shekara 15, ne daga cikin abin da yake burge ni yake bani sha'awa, ku shaida ne, a tsawon shekarun nan wallahi ina jin fashin mai martaba sarki a karatun nan bai wuce kila ƙwaya biyu rakkin ba ko uku. Shi ma kuma lalura ce ta tafiyan nauyin wani ayyuka da aka ɗora masu na Abuja. Da yawa akwai shekarun da sai sun gama rabon zakka, wani lokaci ma nan zai zarto, ko kuma yana zuwa gida 'yan mintuna ya biyo nan. Zamansa ba ƙaramin alheri ba ne a wajen mu. Wannan abu ne mai ƙarfa gwiwa, kamar yadda nake faɗa, a matsayinka na mai hankali, ƙila kai talaka ne fituk, kaga cewa wanda a duniyan can Allah shi ya san me za a yi gobe, amma a yau dai sun dama ka sun shanye, kuma sun zo sun ba addinin haɗin kai, kai yanzu me ya rage maka? To muna addu'a ta alkhairi. Kuma abin sha'awa kamar yadda nake faɗa, tun da muka so ma tafsiri zuwa yau, mai martaba sarki yana zuwa tafsiri ba a matsayin sarkin Dutse ba, a matsayin ɗaya daga cikin musulman Dutse. Shi yasa ba ku taɓa ganin ya zo da fadawa ana algaita da shiga irin ta sarakuna ba. Zai zo a matsayinsa na musulmi ya zauna a yi komai da shi a tashi. Wannan ba ƙaramin abin da nake farin ciki ba ne. Kuma kamar yadda nakan faɗa muku, ina samun shawarwari masu kima da amfani ainihin a wajensa. To muna masa addu'a ta alkhairi, Allah ya albarka a rayuwarsa, Allah ya albarka a zuriyarsa, Allah subhanahu wata'ala ya taya masa duk wani abun ƙi da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, da wanda ainihin ake hasashe da wanda ba a hasashe, Allah ya kare shi. Allah subhanahu wata'ala ya bashi cikakkiyar lafiya, Allah ya bashi ƙarfin gwiwa a wajen gudanar da wannan tsaruka masu taimakon addinin musulunci. Yan majalisarsa ba sai na faɗa muku ba, irin mai girma Galadima, mai girma Wambai, mai girma Ɗanburan, mai girma Turaki wanda yake shine a hakimi, mai girma sarki gabar da sauran hakimai wanda ba zan iya cewa sai na ambaci kowa ba, amma dai za ku ga fashin su kaɗan ne, kusan kullun da su za a fara da su za a tashi. Wannan abu ne mai ƙarfafa gwiwa. Muna musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ya albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya ma 'ya'yansu albarka, mazansu da matansu, zuriyarsu Allah ya musu albarka, magabatansu da su gabata Allah ya fi laifukansu kuma ya haskaka ainihin makwantansu. Muna fata Allah ya shiga a cikin lamarinsu, duk wani abu mai wahala Allah ya sauƙaƙa musu wannan. Mai girma SSG Alhaji Adamu Abdulkadir Fani ne, sakataren gwamnatin jihar Jigawa, shi ma kun gani ba wai yanzu ne farkon zo sa ba, ya zo a tafsiran nan, kuma yau ma gashi ya zo domin rufe wannan tafsiri. Saboda haka muna masa addu'a ta alkhairi, yadda ya soma wannan matsayi lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa ya kammala lafiya, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsa, Allah ya sa albarka a cikin aikinsa, Allah subhanahu wataala ya ɗora hannunsa akan daidai, Allah ya bashi mashawarta na kirki. Mai girma Gwamnan jiha Alhaji Badaru Muhammad Abubakar, shi ma muna masa addu'a ta alkhairi. Allah subhanahu wataala ya albarka a cikin mulkinsa, Allah ya masa jagora, Allah ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai, abubuwan da yake na alkhairi Allah ya bashi ikon ci gaba, waɗanda suke na alkhairi ne bai fara ba Allah ya fahimtar da shi, Allah ya sa ya gano alkhairai ne su ma ya ci gaba da su. Waɗansu abubuwa ƙila wanda ƙila ta yi an fara shi kafin su masu alkhairi su ma Allah ya bashi ikon ci gaba da su. Allah ya shiga a cikin lamarinsa, Allah ya riƙa masa, Allah ya masa jagora. A daidai wannan lokaci ba za mu manta da duka wanda suke ainihin su ma wanda suke tare da shi ba, 'yan majalisarsa, su ma Allah subhanahu wataala ya yi masu jagora, Allah ya masu albarka, Allah ya shiga ainihin a cikin lamarinsu. Sannan babu yadda za a yi ainihin labarinmu ko kuma wannan majalisi namu ya cika sai mun yi addu'a ta musamman a wajen Alhaji Isa Ahmad Duniya Ba Hutu. Wannan bawan Allah, hidimar da yake yi wallahi Allah ne zai biya shi. Ga mai martaba sarki nan, ina jin a cikin satin nan sai ga waɗansu wakilai daga yankin Bauchi, wakilan al'umma ne, abin da kawai ya kawo su su zo su yi mai martaba sarki godiya, su yi wa Duniya Ba Hutu godiya akan ɗaukan nauyin tafsiri da yake wanda ake sakawa. Suke cewa wallahi yankunan su manoma ne, amma duk wanda zai fita gona da ɗan rediyonsa 11 kawai yake jira ta yi, ya kunna rediyon sai yana rataye yana duke na noma. Wallahi haka mutanen Katsina suke yi mun waya cewa don Allah ayi wa Alhaji Isa Ahmad Duniya Ba Hutu godiya. Idan ana tafsirin nan buɗe nasu littattafan suke, duk gyaran da aka faɗa su masu gyara a nasu tafsiran. Wannan kuma kamar yadda nake faɗa, inda a ce kawai da aka yi a nan masallaci aka bar shi, wanda yake waje ba zai amfana ba, amma ɗaukan nauyin da ake shi yake sawa ainihin ana ji. To saboda haka da shi da wanda suke ɗaukan nauyi, akwai masu ɗaukan nauyi a NTA da kuma abin nan JTV da sauran wurare, wasu ma gaskiya ba sa so a faɗi sunayensu. To muna masu addu'a Allah ya gode ma aikinsu. Alhaji Lawal Kaugama kullum ba za mu manta da shi ba a cikin wannan sha'ani, domin shi ne ya sunnanta wannan kyakkyawar sunna. Ina jin masarauta ce kadai ta riga shi soma ɗaukan nauyin tafsiri a sa a gidan rediyo. Na faɗa muku lokacin da ya soma ɗaukan nauyin, wallahi bai san ni a fuska ba, ni ma ban san shi ba, amma kawai tafsiri yake ba sha'awa, ya zamo ainihin yana ɗauka har Allah ya sa wasu ke ɗauka. To duk mutumin da ya zamo ya sunnanta sunna ta alkhairi zai ci gaba da samun ladan wannan da kuma ainihin abubuwan da wasu suka yi shi ma ainihin a bayansa. Muna fata shi ma Allah ya sa ainihin albarka a rayuwarsa. Saboda haka da shi da Duniya Ba Hutu da sauran masu ɗauka, muna fata Allah ya musu albarka, ya sa albarka a dukiyarsu da kuma iyalansu da matansu gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci ba za mu manta da abin da shafi 'yan jaridunmu ba, musamman gidan rediyo Jigawa, Alhaji Mati Ali MD, gaskiya yana ba mu haɗin kai ƙwarai a cikin sha'anin tafsiri, wanda shi ma a wannan gaba ba za mu manta da Alhaji Sabo Abdullahi Guri ba. A lokacin nasa ya ba wannan abu namu matuƙar haɗin kai, don shi ma daga cikin abin da yake mana ko baya nan, idan lokacin tafsiri yayi bai ji ba sai ya buga waya, me yasa ba a sa tafsiri ba, ko kuma a yanke lokaci bai ba sai ya buga waya, me yasa aka yanke. To shi ma alhamdulillah Alhaji Mati Ali yana iya ƙoƙarin sa akan wannan. To muna masa godiya da addu'a ta alkhairi da shi da ma'aikatansa gabaki ɗaya, da ma'aikatan NTA gabaki ɗayan su, kama tun daga shugaba da wanda ake shugabanta, da JTV gabaki ɗayan su, ma'aikatan Freedom da duk sauran 'yan jaridu. Muna masu addu'a ta alkhairi, Allah ya sa albarka a cikin ayyukansu, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Domin gaskiya akwai wanda suke sa program ɗin ma a wasu lokuta su kankin kansu, wanda ma ba ainihin kuɗi aka ba da ba, domin sha'awar su ga cewa ainihin abin ya yaɗu. To muna masu addu'a ta alkhairi, fatan mu Allah ya gode ma ainihin ayyukansu. Sannan abin da ya shafi sauran dukkan wanda suke yan agaji, kama daga abin da ya shafi yan agaji namu, jami'an tsaro na farin kaya da wanda suke cikin uniform, tun daga lokacin karatu har lokacin tahajjudi, za ga cewa ainihin suna ba mu haɗin kai. To su ma muna musu addu'a, Allah ya sa albarka a rayuwarsu, Allah ya gode ma ayyukan da suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masu ƙarfin gwiwa, bukatunsu na alkhairi a wajen Allah muna fata Allah subhanahu wata'ala ya biya musu. Sannan duk sauran 'yan uwa da suke ba mu haɗin kai, wanda suke zuwa wannan tafsiri, kamar yadda nake faɗa, zuwan ku shi kansa ƙarfafa gwiwa ne. Inda a ce yau daga ni sai mai jan baki za mu zauna ba kowa a yau mu daure, Gobe jibi mu daure, to kila sai mun yi shawara cewa to koko dai a dan fasa. To amma za ka ga alhamdulillahi mutane yadda suke ta ba da haɗin kai kowace shekara, za ka ga irin yadda mutane suke dandazo. Abin sha'awa yadda ake gaya mun mutanen da suke waje wani lokaci ba za su kasa yawan wanda suke cikin masallacin nan ba, saboda aka jama sun mafi, saboda an fi ji a waje. To abin da muke fata, Allah ya sa mu amfana dukkan abin da muke ji. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Ya Allah, ka sa muna daga cikin wanda suka dace da gafara da rahama da jin kai da kuma yantawa daga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yanda kullum nake faɗa cewa tafsirin nan ni dai koyo nake, kullum koyo nake. Wanda ya ce mun ga gyara ga kuskure, wallahi ya fi burge ni sama da wanda ya ce an yi daidai. Wanda ya ce an yi daidai ba abin da ya ƙara. To amma wanda ya ce maka ga gyara ka gyara, to wannan ya taimaka maka za ka irin yadda za ka ainihin ka cike giɓin gaba. To kullum ƙofa ta a buɗe take ta shawarwarin a gyara can, a kintsa can, a alkinta can, shirye nake da wannan. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya gode wa ayyukan mu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, ka magance mana duk wani tashin tashina a ƙasar nan. Ya Allah, ka tsiratar da mu daga dukkan fitintinu. Ya Allah, wanda suke son kunno fitina ko a cikin jihohinmu ko a ƙasarmu ko a garuruwanmu, Allah ka mai da fitintininsu a kansu. Ya Allah, in masu shirwa ne, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ka ganar da mu gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisanta sa. Ya Allah, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Akwai mutanen da suke ta bugu wayoyi cewa da Allah a faɗa muku suna da marasa lafiya, suna da buƙatu, ku yi masu addu'a Allah biya musu waɗannan buƙatu. To duk wanda suke bugo wayar da wanda ba su bugo ba, da mu da muke nan ciki gabaki ɗaya, ya Allah ka san buƙatocinmu. Buƙatocin nan ba za su wuce ɗaya a cikin uku ba, ko dai abin da muke nema a wajen Allah ya mana, ko mu ko makusatanmu, ko abin da muke roƙon Allah ya yaye mana, ko mu ko makusatanmu, ko abin da muke jin tsoro a kanmu ko a kan makusatan muke fata Allah ya kare. Duk addu'a ba za ta wuce wannan ba. Ya Allah, duk abin da yake damun mu da wanda muka sani da wanda mu sani ba, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah, bukatocinmu na alkhairi manya da ƙanana, Allah ka biya mana. Allah kai ne mai taskar da ba ta ƙarewa. Allah kai ne mai bayarwa bayarwa da babu lissafi a cikinta. Ya Allah, ka babu bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, dukkan marasa lafiya musulmi na gidaje da na asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, duk wanda suke masu neman aiki a cikinmu, manyanmu da ƙanananmu, Allah ka ba su aiki mai albarka. Wanda suke da abin yi ko sana'a ko aiki, Allah ka riƙa ka sanya mata albarka. Wanda suka daɗe babu promotion, Allah ka kawo musu ci gaba. Wanda wa'insu haƙoƙinsu suka makale, Allah ka fitar musu. Ɗalibai wanda suke kan jarabawa, Allah ka ba su nasara. Wanda suke neman admission, Allah ka ba su mai amfani. Ya Allah, shugabanninmu Allah ka riko da hannayensu. Ya Allah, ka sa albarka a rayuwarsu. Ya Allah, ka riko da hannayensu. Ya Allah, duk musulmin da ba su da abin yi, mazansu da matansu, Allah ka hore musu abin yi. Wanda suke da abin yi, Allah ka riƙa ka sanya musu albarka. Akwai mutane da suka taho daga wurare da nisa domin rufe wannan tafsiri. Ya Allah, da wanda muka san sun zo da wanda mu san sun zo ba, Allah yadda ka zo da su lafiya, Allah ka maida su lafiya, kuma Allah ka saka masu da alkhairi. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisanta sa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ردنا إليك ردا.
جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة وتوفنا سوءا قبل الموت يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم أنت بحوائجنا عليم فاقضها يا أرحم الراحمين. اللهم أنت بحوائجنا عليم فاقضها يا أرحم الراحمين. اللهم أنت بحوائجنا عليم فاقضها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.